Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuma, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da sauri na miƙe tare da faɗawa kan gado ina dariya, ina jin tamkar ina kan gajimare ne. Wani irin feeling mai ƙarfi yana shiga cikin zuciya da ruhina. Filo na janyo na rungume tare da limshe idanuna, but wannan maganganun nashi su kaɗai ke mun amsa kowa a kunnena. Na jima a wannan halin har Yaya Rahama ta shigo, ashe tuntuni take nema na. Ta fi mintuna 3 tsaye tana kallo na, sai rolling nake a kan gadon. Duk na bi na tuttuje shi. Ina ta kuma murmushi, ganin kamar na zauce ya sa ta kai min duka, ina ɗagowa na rungume ta ina sakin dariya. A'a, sai ta tsaya tana kallo na da mamaki ta ce, "Ke, aljanu ne suka hau kanki?" Dariya ne na ce, "Ko ɗaya, zuma ce kawai." Tsaki dai don bata fahimci me nake faɗa ba, ta bani saƙon Anty Hauwa akan na je tana ɗakinta tana kira na. Miƙewa ne na ɗaura ɗankwali na fita, amma duk yadda nake ƙoƙarin danne murmushin da ke fuskata na gagara. Tana zaune ita da Anty Sumayya suna zuzzuba turaren wuta cikin containers ɗinsu. Ɗakin banda ƙamshi babu abin da yake. "Mom, gani." Ɗagowa ta tana duba na tare da tsira min idanu kamar tana son karantar abin da yake akwai a tare da ni. Zama na ina rufe fuskata ina murmushi, wa ya ga farin shiga? Kada ku ga laifina fa, soyayya ce. Wani ya ce yana son ki ne? Ta faɗa tana kallo na. Ɗauke kaina na yi ina gyaɗa mata kai, sai ta fara dariya tana cewa, "Anty Sumayya, Mama Munif, kina jin 'yar gidanki, ikon Allah Nana. Ashe kin dawo hanya." Duk sai kunya ta kama ni, Anty Sumayya ta yi tsaki ta ce, "Ki dai ba a hankali, kina ta wani rawar ƙafa. Maza 'yan iska ne." Sai na ji ban ji daɗi ba. Me yasa za ta ce haka? Aliyu daban yake, na san ba zai taɓa yaudara ta ba. Ɓata rai na yi ganin haka ta ce, "Nana, ɓata rai kika yi? Yi haƙuri. Ai ba duka haka suke ba. Faɗa mana, faɗa mana me ya ce?" Sai na ji sanyi a cikin raina, na buɗe baki na faɗa musu komai. Mom cike da gamsuwa ta ce, "Da alama he is a gentleman. Amma ya ce gida ɗaya za ku zauna da matar tashi." Bakina na turo na ce, "Yau fa ya ce yana so na, ni ban tambaye shi ba." Shawarwari suka bani sosai, sannan na kama musu aiki muka gama, ina ta ji na wata daban. A hankali ranaku suna tafiya aka shigo biki. Mun yi biki ƙayatacce kamar yadda muke so, an gama an kai amarya ɗakinta. A nan Dutse cikin famous Ɗan Masara Quarters. Tafiyata da Aliyu smoothly take tafiya, bai ƙara furta kalmar nan ta so ba, amma a aikace yana nuna min soyayya zalla ma kuwa. Ina gama mid semester break na koma school. Duk lokacin da muka yi waya da mom za ta ce min, "Ya Aliyu?" Zan ce mata, "Aliyu is fine, muna nan tare da shi." Ranar da na koma na sha gyara saboda ni mutum ce mai tsafta, ko lecture ban je ba. Da muka yi waya da Aliyu ya dinga faɗa wai saboda shara na missing class, sai da na yi dariya kawai na ce ya haƙuri. Bayan kwana 2 ina ɗaki ina duba wani sabon handout da na karɓo wajen Hibba. Ina dubawa sai ga kiran Aliyu ya shigo. Tattara papers ɗin ne na ajiye gefe tare da picking call ɗin. "Nana, ya school?" "Alhamdulillah," na bashi amsa, sannan na gaida shi ya amsa, na ce, "Ina su Munif?" "Suna lafiya lau. Nana, ba kya nema na ma, irin ki ce min sai yaushe zan zo ko?" Dariya na ɗan yi kaɗan na ce, "Yanzu fa zan tambaye ka yaushe za ka zo." Sai ya dariya ya ce, "Oya, ask me." Sai na tambaye shi ya ce min da daddare zai zo. Daga haka muke sallama. Cikin sauri na dialing number Hibba, tana picking na ce, "Hibba, Aliyu zai zo anjima." "Who is that?" ta tambaya, sai na tuna ashe bata san shi ba. Na zauna na fara ba ta labarin Aliyu da komai, ban ɓoye mata ba. Wani mugun zagi ta sakar min bayan na gama. "Shi ne sai yau za ki faɗa min?" Na marairaice na ce, "Come on Hibba, ki haƙuri, ina ta jira ya faɗa ne ya ce yana so na." Tsaki dai ta ce, "Ya miki kyau, ki ce kina son shi kenan. Ni fa ban yarda da soyayya ba, ni fa ban ga namijin da zan ɓata lokacina. Ni fa ban ga namijin da zan ɓata lokacina a kan shi ba." Ta faɗa tana kwaikwayon muryata, dariya ne na ce, "Hibba, ba kya mantuwa. Na ga lokacin ni yarinya ce, I was few months younger, yanzu kuma I'm older. To alhamdulillah na ji daɗi, za ki ji me mutane ke ji. Ina son ki bi komai a sannu. Don't rush things Nana, ki yi addu'a Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi. Allah ya daidaita zamanki da matar shi da yaran shi. Ya ba wa dangin shi ikon accepting ɗinki."
Amin amin Hibba. Ba yanda za a yi rayuwa ta yiwu ba da ke ba without Aliyu dai. Ta faɗa tana dariya, ni kuwa na yi pointing ita ta tsara min yadda zan tarbe shi. Waje 5:30 ya kira ni. Ya zo. Na gama shiryawa cikin baƙar abaya mai flowers ja da silver, na yi kyau ba laifi, fita ne hannuna da wayata da kuma ƙaramar wallet. A eatery ɗin da na ce masa a nan yake jira na. Ina zuwa ya kashe min fuska da wani murmushi wanda sai da na ji butterflies a cikin cikina. Soyayya zuma ce.
Nana, na manta na faɗa miki, ya kamata ki faɗa wa Aliyu ke wace ce. Ya yanayin gidanku yake, saboda ba na son a ƙara maimaita case ɗin Mariya. Mariya za ta iya haƙura, amma ke ɗin nan a yadda kike son Aliyu ɗin nan, ba na tunanin za ki iya tawakkali. Kaina na shiga gyaɗa ma Anty Sumayya, na ce ni ma na yi tunanin haka anty. Amma ni na rasa ya zan faɗa masa tunda shi ya ɗauka I have lost my mom. Dan sai ki kira shi ki masa bayani saboda gwara a bakinki akan a bakin wani. Kin san yadda muke a idon kowa a unguwar nan. Wa ma ya san me ake faɗa wa Zunnun ɗin Mariya? Allah kaɗai ya sani, so gwara ki faɗa masa, gwara duk abin da za ku yi should be based on gaskiya.
To anty, right away zan kira shi idan na koma school na faɗa mishi. Kanta ta gyaɗa ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi, also ki tambaye shi inda yake da unguwar auren shi da kuma unguwar shi. Abban Arfat tun ranar yake ce min na faɗa miki saboda a yi bincike kowa ya san we are in a safe place. Nan ma kaina na gyaɗa sannan ta ce min Nana, ke ba za ki tambayi Daddy inda Anty Aisha take ba? Ba kya jin ya kamata ki san inda take? Ajiyar zuciya na sauke na ce na tambaye shi ya ce min wai it's not the right time. Idan ya zo
ba sai na tambaye shi ba. To Allah ya kai mu lokacin.
A nan gidanta na wuni ranar, sai yamma na koma school, ta yi min dambun nama da miya. Ina shiga ɗaki na riƙe kayan jikina sannan na watsa ruwa na ɗaura spaghetti na ci. Wayata na janyo ina chatting, na yi wajen mintuna 30 sannan kuma na fita na fara kiran Aliyu. Bai jima yana ringing ba ya ɗauka yana faɗin I'm sorry ban kira ba. Murmushi ne na ce ni gashi na kira, ya aiki? Haka muka yi exchanging gaisuwar mu kamar koyaushe sannan na ce akwai maganar da nake so mu yi. Can you make time? Yaushe kenan, ko zuwa gobe tunda Sunday ce? Allah ya kai mu. So ya kika baro anty ɗin da yara? Duk suna lafiya lau, tana gaishe ka. Daga haka muka koma wata hira, lokacin karatu ya muka yi sallama. Na mai da hankali na akan studying handout ɗina. Washe gari misalin ƙarfe 10 na fita wajen Aliyu. Muna ta specific gurin da muke haɗuwa ni da shi. Yana zaune har ya order ruwa da drinks. Na san drinks ɗin nawa ma dan shi ya ce he is sporty, ba yadda zai dinga shan carbonate drinks masu sugar da yawa saboda health ɗinsa. Da murmushi na ƙarasa na zauna ina faɗin sannu da zuwa. Murmushi ya min ya ce morning. Ya ce min morning, how was your night? Alhamdulillah, ya yara? Na yi tunanin za ka taho da su. Na so yin hakan amma Fatima ta fita da su. Cikin rashin fahimta na ce who is Fatima? Sai ya dariya ya ce mamansu ce. So sunanmu ɗaya kenan? Na faɗa sounding annoyed. Kan shi ya shafa ya ce yes, ke Fatima ita Fatima. Ina haifar yarinya mace zan saka Fatima. Kaina na gyaɗa na ce to Allah ya yarda. Lokacin da na fara mishi bayanin gidanmu da abin da anty ta ce na ce masa an samu matsala a auren yaya Mariya, shi yasa nake faɗa maka. Daddy ya yi aure da yawa kuma, sai na shiru ina ɗan sunkuyar da kaina. Sai shi ma ya shiru sannan ya ce to ai ke nake so. Auren Daddy has nothing to do with you. Kowa akwai path ɗin da Allah ya ƙaddara masa zai bi. Ita yaya Mariya hakan ce tata. Sai na saki ajiyar zuciya tare da jin ƙarfin gwiwa. Haka nan na ci gaba da faɗa masa not like he expected. Ma'ana mama na ba ta da rai, na faɗa masa ban taɓa ganin ta ba. Na faɗa masa ban taɓa ganin ta ba. Mun rabu ranar da aka haife ni. Kin yi missing ɗinta? Ya tambaya da wata irin murya mai cike da murmushi. Dariya na yi na girgiza kaina. Some years back ina yawan faɗan you don't miss the person da baka sani ba, amma bayan na ƙara girma sai na ji gaskiya na yi missing ɗinta sosai. So nake ga ina son in ganta, sai dai ina jin tsoron ko ba ta da rai. Na faɗa ina sunkuyar da kaina tare da jin wani abu ya tokare min wuyana. Lallashi na ya dinga yi da kalamai masu daɗi har sai da ya tabbatar da na sauya kamar yadda anty ta saka ni haka ne, bai ɓoye min ba. Ya faɗa min, ni ma na faɗa mata, kuma a binciken ba a samu matsala ba.
Aliyu wani jigo ne a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ban taɓa son wani abu kamar yadda na so shi ba. Ya zame min wani jigo na rayuwata, ya zame min tamkar wani tsani da zan dafa ya kai ni high step. Akwai lokuta da ba ka gane potential ɗinka har sai wani ya haska maka. To, Aliyu shi ne ya gwada min potential ɗina, abubuwan da kaina zan iya achieving. Bayan wannan haɗuwar mun jima ba mu ƙara haɗuwa ba sai da mom da anty ta faɗa wa Daddy. Ya saka ni na tura masa Aliyu suka yi magana. Ya ba shi izinin zuwa gurina. Ranar da hakan ta faru ji ne tamkar an mallaka min shi ɗin gabaki ɗaya. Ranar Saturday na gama karatu don mun fara second semester exams. Wayata na ɗauko na kira Aliyu don mun yi da shi zan kira shi idan na gama. Time na kalla na ga 10:01, ɗan tsaki ne na ajiye wayar ina faɗin matsalar dating mai mata. Ba ka da damar kiran shi lokacin da kake so. Sake ɗauka ne bayan na kalli lambar don ban ma yi saving ba, a raina na ce ya kamata na samo sunan da zan masa saving. Na shiga tunani ina tuna dukkan wasu sunaye da na sani, amma sai in ga ko dai an jima ana amfani da su ko kuma it is too rampant. Baby ya yi yawa, kowa haka yake faɗa, sweetie, sai na girgiza kai. Ina yatsuna fuska kamar mai shirin amai. Na kusa mintuna 30 ina abu ɗaya kafin hannuna ya yi typing "Sahibi". Da haka sunan ya fara, na je na yi shirin kwanciya, lokaci ya nuna 11 saura, sai kawai na tura masa text. "Sahibi, na kira ka baka ɗauka ba. Ina tunanin ka shiga gida ne, ma yi magana daga baya." Shi kenan. Content ɗin da na tura masa sannan na juyi na kwanta ina addu'a Allah ya ba mu alkhairi. Akwai lokutan da za ka yi bacci ko ka farka cikin dare sai ka ga tamkar baka jima kana baccin ba. Cikin baccin na ji BIP ɗin wayata. Idanuna na buɗe tare da yin miƙa na janyo wayar. Sahibi ke yawo kan screen ɗin. Ban duba time ba, ban yi komai ba, kawai na yi swiping. Thinking sai yanzu ya ga message ɗina. Ko da na ɗauka, saboda baccin da ke idanuna ban yi magana ba, shi ma haka. Shiru na wajen 10 second kafin na yi breaking da faɗin "Hello". Muryar da na ji ta sa na buɗe idanuna baki ɗaya, lokaci guda na ji duk wani bacci ya tafi ɓat. Sai idanuna ya koma tamkar ban taɓa jin baccin ba. I am not mistaken, a wannan lokacin muryar mace na ji. Ban gama gaskatawa ba na ji ta ci gaba da faɗin, "Ke ce karuwar da kike damun mijina da kira ko? To tsaya na gaya miki, mijina nawa ne ni kaɗai. Babu wata shegiya da ta isa ta shigo gidan nan wallahi. Kin ga miji ɗan cif cif shine za ki nace masa. Ki je ki yi karuwancinki amma ban da mijina, jaka kawai." Kit ta kashe wayar ta bani da waya a kunne na na kasa saukewa. Abin ya kasa barin cikin ƙwaƙwalwata, banda amsa kuwa babu abin da maganar tata take mini. Gabaki ɗaya kaina ya ƙulle, na kasa cire wayar daga kunnena. Kuma na kasa yin tunani sai can wajen mintunan da suka shuɗe sannan na tashi na zauna. Wanda ya ba waya ta damar sulalowa ta yi zaman dirshan kan gadon. Ɗauka ne na duba lokaci na ga ashe asuba ma ta kusa. Tun da 4:10 na san ba zan ƙara komawa bacci ba. Duk naci na. Sai kawai na tashi na je na yi alwala na zo don na yi karatu. Ni kaina na san ba iyawa zan yi ba, amma wani lokacin kana ba wa zuciyarka benefit of doubt. Sai da na sa takardar karatun a gaba kafin kuma na fara tunani. Me ya faru ta ɗauki wayar shi kenan tun da ya koma gida suke ta faɗa har ta fi ƙarfin shi ta ɗauke wayar ta zazzage ni? Kaina na girgiza, Aliyu ba zai taɓa barin Fatima ta zage ni a gaban shi ba. Amma to me ya faru? Me ya laifina a nan? Kiran shin da na yi, soyayyar da muke yi ko kwa me? Kaina na girgiza ina ayyanawa ba ni da laifi, ni a zaman mu kullum ƙoƙari nake ganin ban shiga haƙƙinta ba, amma ita me yasa za ta yi haka? Sai na ɗauki wayar na duba lokaci na ga har mintuna 20 sun ƙaru, to ko na yi dialing number tunda na san tana hannunta. Sai in yi knocking senses cikin kanta. Sai kuma na ayyana, to zan biye ta ne? To kuma idan ya zamana ta goge nata kiran ni ta yi min sharri? Sai kawai na girgiza kaina ina faɗin komai zai tafi daidai. Miƙewa ne na sallah, na jima ina addu'a sosai sannan kuma na tashi sauran roommate ɗina na tafi wanka. Lokacin da na dawo gari ya fara washewa, sai na dama Cerelac. Na sha soft tea na ce mu. Sofi na ce min, "Ni fa Nana idan na ga kina shan Cerelac ɗin nan kunya nake ji." Murmushi na ce, "Haba dai. Dan baki je gidanmu ba da kin yi kallo." Ina gamawa na shirya na ɗauki abin da zan ɗauka ne musu sallama sai class. Kaɗan na samu a class ɗin sai na zauna ina duba littafi na kafin na shigo class ɗin. Na kira Anty Sumayya don faɗa mata halin da ake ciki. Midway wayar ta fara ringing, na tuna Hibba ta taɓa ce min an yi irin haka da sister ɗinta. Matar saurayinta ta kira ta zage ta, ita kuma ta faɗa wa mami.
Mami ta faɗa wa babansu, sai aka fasa bikin, wai matar ta fi ƙarfin mijin kenan. Tunawa da na yi sa na saurin katse call ɗin ina ayyanawa idan haka ta faru da ni ba zan ƙara numfashi ba. Kamar yadda relationship ɗin namu zai zama tarihi, ni ma hakan ce za ta kasance da ni. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.